Masu kallon mu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka kunna akwatin talabijin ɗinka ko kika kunna akwatin talabijin ɗinki, kina tare da shirin sharhin jaridu daga nan gidan TV na Kaftan Hausa a nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka riga muka gabatar muku da kanin labarai na jaridun da muka waye da su gari da su a wannan rana. Yanzu kuma muna tare da bakonmu na wannan rana wanda za mu shigo tare da shi don wato yin muku fashin baki akan wa'innan labarai da muka karanta. Bakon namu bako ne na cikin gida, ba kuma kowa bane illa Honorable Habib Gajo, wanda ya saba zuwa muku kuma ya saba yin mana fashin baki a wannan kafa. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Barka da Rabi'u, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To Honorable, ina ganin mu fara da abin da ya shafi harkan tsaro da kuma abin da ya shafi kashe-kashen da ya faru a jihar ta Benue, inda shugaban kasa da ya tuni ya kira ga su shugabannin rundunar tsaro da cewa su yi ƙoƙari su kamo wa'inda suka sabbaba wa'innan kashe-kashe a wannan jiha, ya kuma yi wato ya ba da shawaran cewa a kafa kwamiti da za ta kawo zaman lafiya. Ya dai yi maganganu na nuna kaman kulawa da kuma damuwa akan shi wannan lamari da ya faru. Wani irin fashin baki za ka yi ma masu kallon mu da saurare akan gaba ɗaya wannan yanayi da aka shiga ciki a jihar ta Benue?
To, alhamdulillahi, wato abun takaici ne, abun ba abu ne da za a yi murna a kan shi ba, yayin da ake ta ɗaukar rayukan al'umma a kodayaushe a faɗin Najeriya. A ce ba za a yi wata ɗaya ba sai an kashe sama da mutum 200, 300, 100, haka dai kullum a haka ake. Ina gani ko ƙasar da take yaƙi ba a samun waɗannan asarar rayukan kamar yadda ake samu a Najeriya. Benue dai ta kasance wato jiha mai arzikin noma, kuma ta kasance jiha da take cikin tsakiyar Najeriya, sa'annan kuma tana da ƙabilu da yawa. Amma abun takaici shine kullum rigima zai balle, ba za a yi bincike ba, ba za a kama kowa ba, ba za a hukunta kowa ba. Wannan shine abun takaicin, abun Allah wadai. Tun mutane tun ana ƙananan ƙananan laifuffuka har yanzu ya zama ta'addanci tsirara. Kuma abun takaici ne a ce mutane suna cikin baccinsu a kashe su, a ƙona musu dukiyarsu, amma a ce wai ba a kama ko guda ɗaya ba, kuma ba a gane ko guda ɗaya ba, kuma ba a yi ma ko guda ɗaya wannan ba, duk da yawan sojoji da jami'an tsaro da aka saka a wannan jihar, wadda babu wani lungu ko sako da za ka bi da babu shinge ko sansani na jami'an tsaro. Sai ka rasa ta ina suka biyo har suka yi wannan aika-aikar, har suka tsira. To, bayan kiraye-kiraye da ake ta yi, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince zai ziyarci wannan jihar, ya ga asarar rayukan da aka yi da kuma dukiyoyi, da kuma ya tausaya ma waɗanda suka tsallake rijiya ta baya, wadda su ba su samu an ɗauki ransu ba, sa'annan kuma ba su akwai waɗanda suke asibiti ake jinyarsu. Abin mamaki, sai muka ga ɗakin taro ya zama ɗakin buki. Bai kamata ma a ce akwai ɗakin taro ba. Shugaban ƙasa idan ya zo, kawai za a kai shi wurin da ya gani da idanunsa, ka gane ai. Sa'annan duk maganganun da zai yi, ya yi a wurin da mutanen da abun ya shafa, kafin Ya je ko ina, amma sai muka ga an tafka wani babban ɗakin taro a cikin gidan gwamnati, an mishi ado, ba abin da ba a mishi ba. Wato kamar irin taron biki ne ko na ɗaurin aure.
Kamar wani
Wato misali, kawai a ɗakin taron amarya da ango ne kawai babu. Ka gane? Amma da tabbas wurin
zai zama kamar bikin aure kenan ya gudana, ba wai kamar babu wani alamun takaici.
So Duk abin da aka yi a wannan wurin siyasa aka yi. Babu wani abu na nuna tausayawa ko wani abu haka. Siyasa aka yi a wannan wurin, aka yi alkawura, aka ɗauki alkawura waɗanda mun sani, masana ma su kansu jami'an tsaron sun san cewa wannan siyasa ne kawai. Ya kafa kwamiti na waɗanda za su yi bincike, kuma ya ba da umarnin cewa a je a nemo su a hukunta su. Now, baka bukatan kafa kwamiti su zo Abuja su ce wai ga binciken da ga bincike za su je su yi bincike, sannan kuma za su kawo maka sakamako a Abuja. Ta ya zai yi? Kaga ba a yi wannan ba. Na biyu,
Kamar kana ganin kamar shugaban kasa ya shiga hurumin da ba nashi bane, ko mene kake nufi?
A'a, wato idan kana neman zaman lafiya kuma kana neman ka ƙare rigima, ba ka buƙatar ka ɗauki abin da aka yi a wannan wurin ka kai shi wani gu. Ka gane yayi? Maganin shi yana wurin. Ka fahimta ai?
Na'am.
Wannan muna maganan tsaro ne da rayukan mutane, ba muna maganar wata annoba ba ce. Ka gane ai? Ba ambaliyar ruwa ba ce, ba gobara ba ce. Ka gane ai? Ba wani annoba ba ce wadda Allah ya kawo ta, ko wanda zaka ce sai an zo an yi bincike, an yi research, an gano me ya haddasa.
Amma Honorable, ban tari numfashinka ba saboda yanayin lokaci. Idan muka dan koma baya kaɗan, kamar yadda kai bayanin cewa jihohin nan ko kuma jihar nan cike take da jami'an tsaro, amma kuma irin wa'innan abubuwa suke faruwa. Tun farko menene matsalan da zai zama cewa ga jami'an tsaro amma kuma baya hana ta'addanci da kuma rashin zaman lafiya irin wannan aukuwa a wannan jiha?
To, wato ba a jihar Benue ne kaɗai akwai jami'an tsaro waɗannan abubuwan suke faruwa ba, kuma ba a jihar Benue ne kaɗai wai ba a san waɗanda suke aikata waɗannan laifuffukan ba. Ba a jihar Benue ne kaɗai ake ganin masu laifi a kau da kai su aikata laifin, sai a ɗora mu wadda ba su aikata ba. Ka gane yayi? Yanzu misali, lokacin da duk rigimar da ta ɓalle a ko'ina ne a faɗin Najeriya, sai a ce Fulani ne. Ka gane yayi? Na farko kenan. Na biyu, a ce masu yin jihadin addinin Musulunci ne. So me yasa 'yan jarida ko kuma mutane suke gaggawa ɗorawa waɗanda ba su da laifi laifi, ba za su bari a yi bincike a gano su wane ne tukuna Kafin a sanar da wadda suka yi wannan ɗin?
masu laifi ba.
Ka fahimta yi? So kaga daga nan ka bar duk wani shaidu da kake da shi. Abin da nake nufi kenan. Now, shugaban ƙasa, an tara mutane na wannan yankin da aka samu wannan fitina.
Kashe-kashe, na'am.
Maza da mata da yara da tsofaffi da mata an fito da su cikin ruwa, ana ruwa, sun jira, sun jira shugaban ƙasa zai zo. An gaya musu shugaban ƙasa zai zo. Sun jira, sun jira, kamar zuwan wazance ne, kamar zuwan Yesu Almasihu, ka gane yayi. Bai je ba, haka ya dawo Abuja. Wurin da ya je shine ya je asibiti ya duba waɗanda suka ji rauni, ka gane yayi. Wannan shine kawai abin da muka san shugaban ƙasa, amma duk sauran da ya yi, abin da ya je yi, bai je da maganin abin ba, bai je da niyan cewa zai je ya gani da idanun shi ko ya yi maganin abin ko yana da wani hanya ko wani mataki da zai ɗauka, ka gane yayi. Kawai an je an yi siyasa ne, kowa ya faɗi albarkacin bakin shi a siyasance, ka gane yayi. An yi bukukuwa, an sa kiɗe-kiɗe da an yi raye-raye, an yi cimaka, an yi rawa, an yi wannan, ba abin da ba yi ba.
To a gurguje kafin
bayan kuma waɗanda suka rasa rayukansu da dukiyoyinsu, da waɗanda suka ji rauni, da waɗanda suka rasa 'yan uwansu wadda aka ɗauki ransu da ko binne su ba a yi ba, ka gane yayi. To
wannan can an basu suna jira ba tare da
To wannan shine abun takaici da ya faru a Benue. A Katsina ma kusan irin wannan abun ya faru. An je ɗakin taro, an ga wani babban ɗan ta'adda wadda ake zargi a wannan yankin, ya je da kwamandojin shi wannan ɗakin taro.
Cikin wannan ɗakin.
Kuma har an ga yayi bidiyo da jami'an tsaro, ya yi hotuna da jami'an tsaro, kuma kafafen watsa labarai sun ɗauki wannan labarin.
To honorable, kafin
Ado Aleru, ka gane, kuma har yanzu bayani bai zo ba an sasanta da shi ko ba a sasanta da shi ba ko ya aka yi, amma ya yi tafiyar shi.
To kafin mu je ga labari na gaba, saboda ƙarancin lokaci, ina tunanin akwai tambayoyi biyu da nake so ka amsa mana. Na farko dai, shin mene za mu iya fahimta ga wannan abu da ya faru, cewa gashi an yi kashe-kashe, an yi ta'addanci kala-kala a wuri, amma kuma ko mutum ɗaya ba a iya kamawa a matsayin abin zargi ba? Sannan kuma wani mataki ne ka ga ya fi cancanta a ce shugaban ya ɗauka wanda ya fi wannan abubuwan da ya yi?
To na farko dai, kamar yadda na faɗa, kullum dai haka ake, za a yi ta'addanci babu wadda za a kama, kuma jami'an tsaro suna nan a cikin faɗin Najeriya. Babu jihar a Najeriya da ba ta da sansani ko shinge na jami'an tsaro ba, har da birnin tarayya Abuja, ka gane ai. Ko ina akwai su, amma kuma waɗannan aika-aikan kuma suna faruwa, ka fahimta ai. Amma jami'an tsaron me suke yi? Suna kai ɗauki ne ko suna kai agaji ne, ko kuma suna farma waɗanda suka kawo harin, su jikkata wasu, su kama wasu, su halaka wasu, ka gane ai. Babu. Yadda suke zuwa su kai harin, haka suke tafiya lafiya lau, ka gane ai. Ba a Benue kaɗai ba, duk faɗin Najeriya. To kuma ba a zuwa a yi bincike a gano su waɗannan mutane ne. Su kansu waɗanda abin ya faru da su ba su san su wane ne ba, ka gane ai. Amma wai wadda kake ganin cewa kuna takun saƙa da shi, shi ne za ka ɗora ma laifin, ka fahimta yi. Yanzu misali, an kai hari, an ce ɗan Boko Haram ne, ka ƙare bincike. An kai hari, an ce Fulani ne, ka gane ai. Kaga an gama bincike, amma at the same time sai kuma a dawo Sai a ce a ba su bane, ba Fulani bane, ba Boko Haram bane.
To su
A cikinsu ne ma, don a cikinsu ma irin wannan din tana faruwa. To maslaha ita ce kafin abu ya faru ake maganin shi, ba bari ake ya faru ba. Dalili kuwa, babu wata gunduma ko karamar hukuma ko jiha ko kasuwa ko ƙauye ko asibiti ko makaranta ko ina ne ko tashar mota ko a ina ne, babu wurin da babu jami'in tsaro, ko na farin kaya ko na baƙin kaya, ka gane yayi, ko na civil defense da dai sauransu, wadda za su iya kawo bayanai. Akwai hakimai, akwai dagacai, akwai bulamomi, akwai wane ne wadda za su iya su samu wani bayani kowa yake wadda za su kai ma jami'an tsaro. Amma duka wannan abun baya faruwa, ba a yin shi, ka gane yayi, illa a yi a ɗora ma waɗansu mutane don ba a son su su zauna a wannan wurin. Ka fahimta ai? Wani kuma don kaga akwai statement da yawa da ya fito. Na farko, mai magana da yawun shugaban kasa ya ce warring factions, ka gane ai, wato waɗanda suke rigima da juna su je su sasanta kansu. Kaji da farko kenan. Na biyu, aka dawo aka ce ai abun siyasa ne, kuma gwamnati ta gaza. Wannan daga majalisar Benue ne ba suka yi abin da ake kira resolution.
Wato suka cimma matsaya kenan.
Suka cimma matsaya wadda suka ba ma gwamnatin jiha laifi, suka ba ma jami'an tsaro laifi, sa'annan suka dawo suka ba kansu laifi, ka gane yayi, cewa su ma sun gaza, ka gane yayi. Kuma a cikin 'yan majalisar jihar Benue din akwai guda 13 da aka dakatar, akwai wadda aka dawo da su, akwai wadda ba a dawo da su ba. Ka fahimta yi? So idan ka tattara duka wannan abun da kuma da irin yadda ita kanta jam'iyyar APC din take cikin rikici a jihar Benue din, yadda gwamna da wannan suke takun saƙa da mutanen Abuja, ka gane, ya nuna siyasa ne, da kuma abin da shugaban kasa ya je siyasa ne. Kuma mun ji sakataren gwamnati ya fito ya ce a'a, wannan fa ba wai faɗan ƙabilanci ba ne, ba faɗan addinanci, ba faɗan addini ba ne, ba faɗan wannan ba ne. Ya ce is an economic crisis, ka gane ai?
Matsalan tattalin arziki ke.
Matsalan tattalin arziki, ka fahimta? Wato yana nufin tsakanin manoma da makiyaya. Ka fahimta yi? So duka idan ka tattara wannan, sai ka ga waɗannan mutanen neman mafita suke, maganin abin suke nema. Suna da maganin kuwa? Sai ka duba, in ka gani za ka ba kanka ansa, ba su da shi.
Tunda ma har yanzu kusan an rasa tantance takamaimai su wane ne suke da alhaki.
Har yanzu har yanzu maganganu ake Wanda kamar shaci faɗi.
Ba a ma gano bakin
Ba a ma gano bakin zaren ba. To irin wannan rikici idan ya faru a ko ina ne a faɗin duniya, wadda abin ya faru su ake fara nema, ka gane yayi, a ji wani irin kalan mutane ne, wani irin makamai suka zo, su nawa ne, da abin hawa suka zo, da kafa suka zo, da me suka zo, ta ina suka bi suka shigo, ta ina suka bi suka fita. To daga nan ne jami'an tsaro za su yi sauri, ka gane ai, hukumomi za su yi sauri su nemi makota, ka gane ai, mutane kala kaza in kun gan su ku tare su, mutane kala kaza sun yi laifi kaza, mutane masu kala kaza ko masu kama da kaza suna ɗauke da abu kaza ko sun hau abun hawa Kala kaza.
kala kaza.
Saboda haka a yi sauri a tare su. Akwai rediyo, akwai telefon GSM wadda za ka isar da sako a take, ka gane ai? Daga nan ne za ka nemi Idan ka san su wane ne, sai ka nemi shugabanninsu. Ka gane yayi? A nan ne za ka yi bincike don sai a zaƙulo maka waɗanda suke da hannu a cikin wannan Ta'addancin.
wannan al'amari.
Ka gane yayi? A nan ne bincike yake tabbata, ka gane yayi, har a tabbatar cewa su suka aikata wannan laifi, a kai su kotu, su ma a yanke musu hukuncin kisa. Babu wani sasanci ga dan ta'adda wanda yake ɗaukan rayukan mutane. In ka ɗauki rayuwar mutum, kawai kai ma a ɗauki Wannan shine abin da doka ta tanadar.
naka.
Ba wai ka zo taron shan shayi a Abuja bayan mutane suna can suna shan wahala, suna jin yunwa, suna wannan, mutanen da aka bari cikin ruwa, ruwa yana dukan su, suna jiran shugaban kasa. Ya kamata a kai su asibiti a duba lafiyansu, ko sun gamu da cutar pneumonia, ko sun gamu da zazzaɓi irin na wannan da irin da sauransu. Sa'annan kuma a tanadar musu da abinci. Kuma a wurin taron ba mu ji an ce an musu tanadin a wuri kaza za a gyara musu matsugunnin su ko
Musamman kasancewan ana ƙara samun yawaitar wura sansanin gudun hijira
saboda wasu kuɗaɗe da aka ware, ka gane ai, na farfado da waɗanda suka rasa dukiyoyinsu ba. Wannan shine abin da shugabanni suka gaza, ka gane ai. So abin da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya yi kenan. In ka duba la'akari da abin da ya faru a Plateau lokacin da Obasanjo ya zo ya je, kaga a take ɗau mataki, a take aka ɗauku, aka samu waɗanda suka aikata wannan laifin, a take aka kafa kwamiti a nan Plateau ƙarƙashin marigayi Solomon Lar, tsohon gwamna ne a jihar, ka gane, kuma shi ne a tsohon shugaban jam'iyyar PDP a wannan lokacin, ka gane, ya yi bincike ya kawo sakamako. Ka fahimta ai? A wannan lokacin Obasanjo ya ɗauki mataki har ya mari wani malamin addini, ka gane yayi, akan ya ba da labarin kanzon kurege, labarin ƙarya. Ka fahimta yi? Kuma bincike ya nuna cewa a wannan ɗin har da laifin ma jami'an tsaro. Lokacin da abin bai sake faruwa ba har Obasanjo ya bar mulki, ka gane yayi, sai ya zo ya faru a lokacin Yar'Adua. Yar'Adua ya je, bai je ɗakin taro ba, bai je ko ina ba, direct wurin gwamnan Jos ya je, ka gane yayi, ya ji daga wurin shi, ya ji daga wurin jami'an tsaro, ka gane yayi, sa'an nan ya kafa dokoki, ya ɗauki mataki, har Yar'Adua ya mutu abun bai sake faruwa ba, sai da Jonathan ya dawo. To daga nan kuma ya yaɗu zuwa irin su Benue da dai sauransu, ka fahimta ai? So wannan shine, don a cikin shi fa akwai faɗan ƙabilanci fa, akwai faɗan ƙabilanci, manyan ƙabilu.
Akwai ƙabilar Tiv da suke tunanin kamar ana ƙoƙarin ma kau da su su ma a jiha.
Da su da Idoma da Ede da dai sauransu, ka gane ai. Akwai waɗanda da Jukunawa, akwai waɗanda suke a Taraba, akwai waɗanda suke a Benue. So su ma a tsakaninsu fa akwai wannan rikicin. Sa'annan su kuma Fulani makiyaya a wannan wurin, su ma akwai nasu wannan rikicin tsakanin su da sarakunan garin, waɗanda suke karɓan kuɗaɗensu su sayar musu da gona, ka gane ai, ko su sayar musu da wannan. Sa'annan kuma daga baya mutanen gari su zo su ce don me yasa kabila kaza za ta mallaki wannan fili, sai a ce sai a tashi, ka gane ai. So wannan rikicin ma yana nan, wadda lokacin da abun ya faru wata 3 da suka wuce, shi Reverend Alias, gwamnan wannan yayi, ya ce land grabbing ne, ka gane yayi, wato faɗan gonakai ne na 'yan share wuri zauna, ka gane yayi, wanda har suka samu saɓani da mai ba mu shugaban ƙasa shawara akan tsaro, Nuhu Ribadu, ka gane yayi, a wannan lokaci da su aka samu wannan turka-turkar har kowa ya fusata, Aka watse, ba a tsaye da matsaya ba, ba a yi binciken ba, ba a gano kowa ba, ba a hukunta kowa ba, ba a yi kowa komai ba.
To lallai wannan abin takaici ne. To Honorable, daga yanzu kuma lokaci ne da ya kamata mu buɗe wayoyi domin masu kallon mu da saurare su shigo su ma cikin shirin ka'in da na'in su tofa albarkacin bakin su. Kafin nan bari mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda da mun dawo shirin zai ɗaura. A dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa.
To masu kallon da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To yanzu kuma lokaci ne da za ku kira don tofa albarkacin bakin ku a cikin shirin. Ga wani alayi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Rabiu, kanmu da asuba.
Yawwa, ciyaman PRP jihar Filato, ina tare da kai.
To muna wa babban yayan mu barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi, Malam Rabiu.
Amin ya Allah.
To ba zan tafi kai tsaye ga maganar jihar Benue na zuwan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda idan ka ɗauka gaba ɗaya jaridun ƙasar nan yau abin da suka.
Ya amsa.
To amma tsakani da Allah, wannan babban yaya namu, tsakani da Allah, wato kullum muna faɗa, Malam Rabi, yau wanda za ku kawo fashin baki sai ka ga na yau ya fi na jiya, na yau ya fi, amma gaskiya na kan gaba gaba ka ga da babban yayan mu nan da wannan ɗan jihar mu nan wanda yake kamar zama a yankin Bauchi, gaskiya muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi.
To amin ya Allah.
Ko a ce kamar jihar Benue a Akwai waɗanda an kashe musu iyali ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Amma shugaban ƙasa da kai da gwamna da mukarrabanku, ina kuka ta ma har ku sha shayi ko ku sha mineral har kuna dariya kuna yaƙi? Kamata ya yi da kajarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ba inda ya kamata ya je sai ɗan uwan waɗannan bayan Allah a je a jajanta musu. Kamar yadda ka ji, ina tunanin an killace waɗannan mutanen ne aka ce musu shugaban ƙasa zai zo, sai yadda ragun ya jajanta musu. Daga nan ba inda ya kamata ya wuce sai asibitoci domin zuwa rashin lafiya. To amma ka ga wai kamar irin Katsina, duk da dai da Benue bai faru ba, wai har a jihar Katsina wai har mawaƙa su zo su yi rawa, har shugaban ƙasa ya yi dariya, har 'yan majalisu su yi dariya. Ina rayukan iyayenmu da aka kashe? Ina rayukan kakanninmu da aka kashe? Ina rayukan ƙannenmu da aka kashe? Ina rayukan abokananmu aka kashe? Waɗannan mutanen, yadda shugaban ƙasa yake dariya, anya su za su yi dariya a wannan taron? To don girman Allah muna kira ga gwamnati, maganar a sa siyasa ko wani abu a ajiye shi a gefe. Rayukan nan yau in ina musulmi, in aka taɓa Kirista aka kashe shi ba bisa ka'ida ba, wallahi ina jin zafin an kashe abokin zamana. Haka duk Kiristan da zai ji an kashe musulmi, in Kiristan arziki ne, dole ya ji zafi a zuciyar shi. Duk mutumin da kaga ɗan a musulmi ne ba yana fushi domin ba a zauna lafiya ba, to a musulman ɗan iska ne. Haka ɗan a Kirista ne kaga Kiristan da baya son zaman lafiya, to a Kiristan ma ɗan iska ne. Malam Rabi da babban yayan mu, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Wannan kafa ta ku Allah ya ƙara ɗaukaka. Da fatan babban yayan mu, ina fatan ya dawo daga hanyar lafiya, Malam Muhammad Umar Gani.
To in alhamdulillah, to muna godiya ƙwarai. Amin ya Allah. Assalamu alaikum. To ciyaman na riko kenan a wato na jam'iyyar PRP daga jihar ta Plateau. To ga wani akan layi. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. To mun rasa wannan. To shi ma dai kamar yadda aka kwararo bayani, shi ma fahimtar sa kenan na cewa ya kamata ne shugaban kasa kai tsaye ya je ya jajanta ma wa'innan mutane da wannan al'amari ya shafa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da muke magana?
Barka da safiya, barka da ƙoƙari.
Yawa, barka da lokaci. Da wa muke magana kuma?
Ina maka fatan alheri, ina ma bako barka da zuwa wannan gida da ta hafi gado ne ko?
Na'am.
Ina musu fatan alheri, Allah ya kuma da shi gida lafiya. Kuna tare da Abu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Malam Abu Oga, muna tare da kai.
To masha Allah, lallai ni ma zan yi lokaci ne akan dai ziyarar da shugaban kasa ya kai wannan jiha da aka yi ta'addanci. To mu duk wannan ziyarce ziyarce na gaskiya mu dai a ganin mu ba su da mu ba. Amma mu abin da muke gani, abin da muke so, shugaban kasa ya nuna fushin shi ko da yana Abuja ne, ya nuna fushin shi akan abin da suke faruwa. Kuma su waɗannan jami'an tsaro na jihar nan, ba ta yadda za a zo a ce an kashe waɗannan ɗanban mutane fiye da mutum 200, ba tumaki ba, ba kaji ba, a ce an kashe su. Ai dukkan ta majalisar ƙasa ba ta tsaya ta yi sun a ta tsaya ta yi sun akan wannan abin ba. To tsakanin da Allah ne abin da muke gani, shugabannin ƙasar nan ba su damu da rayukan al'umma ba. Wa'annan abubuwan suna faruwa a Plateau, suna faruwa a Zamfara, suna faruwa a Katsina, suna faruwa a Jos, ba inda ba sa faruwa wa'annan abubuwa a ƙasar nan. Amma a kudancin arewacin Najeriya, kudanci, asalin kudanci, su wa'annan abubuwan duk ba sa faruwa. To shi kenan mu manyan mu yan arewa sai su jira rai, sai su jira hannu kawai a ta kashi a ta kisan mu. In dai har za su samu kuɗi su buƙatar su ta biya. To ina mai tabbatar, ina kira ga ɗan arewa, ya kamata ya ɗauko katin zaɓen shi ya karkaɗe shi lokacin zaɓe in ya zo, lalle lalle ya zaɓi abin da shi ne mafita a gare shi. Amma ina mai tabbatar da ɗan arewacin Najeriya, wallahi in dai ake aka za ta fi ɗan arewacin Najeriya su ya zama kamar kaza da ake yankawa da sallah ake yin kasa ka za ta zama da Allah ya kawo shugabanni na gari inda su Tashi lafiya daga Habu Obama kan sarki da bai jihar Kaduna.
To amin ya Allah. To Malam Habu, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. To mun rasa wannan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. An rabu tare da babban bako da muka lafiya.
To muna godiya ƙwarai, barkanmu dai.
Mai magana ne Abubakar ɗan Hausa ne za su wasan da mura.
Malam Alhaji Abubakar, barka da lokaci.
To ne dai gaskiya babban bako ya sharhi, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
To amma abin da ke daure man kai, ba wanda ya rena inda yake sai mu suna arewa. Saboda abin da ya faru a Benue ba wai muna jin daɗi ba ne. Amma abin mamaki da mutanen arewa manya sai su jajanta abin da zai faru sabanin wuraren da suke. Wurin da suke yana da kyau, akwai abubuwan da ya kamata su yi. A kamar yadda shi babban bako an san masu yi, an san masu ɗaukar yaro, amma ka duba irin yadda kamar jihohi guda shida da suka shekara kusan 10 cikin ibtila'in barayi, a ce wai har yau an kasa wani ƙwarya zama da za a yi na ma'abuta hankali na a yi haƙuri a kawo ƙarshen wanda matsalar da muke ciki, saboda har yau an samu da karanci, amma sai mu yi ta batun wannan abin, sai muna hangen nabi wani ibtila'i da yawa da gidan wasu kuma da gidan wasu bai kai ga namu ba. Ni yanzu a inda nake babu sahiya guda da wani ya zo bai da ya sanar shi ba, babu wannan sahiyar, amma ta gama ba a maganar mu. Saboda haka shi ne abin da ta kai ba ma wajen kudancin su su koka abin ya sabo ne a gare su, mu da ya zama su ma su kuma suna ji, amma wallahi ba wai ta mana kala don ni abin da ke fara na gajeren shi, ko mu ba 'yan Najeriya ba ne, ko mu ba a jinin mu ya halatta ne sabanin wani kudancin Najeriya mu shi ne ba zan ba. Ina muku fata alkhairi, bani da Allah ta shi kula ba.
To amin ya Allah, muna godiya ƙwarai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da safiya.
Barka ku da aiki.
Yawwa, barka da safiya.
Kuna magana ne da Hajiya Salamatu daga Katsina.
Hajiya Salamatu, barka da lokaci.
Barka ka biyu, sannun ku da aiki.
Yawwa.
Zai ko da yake dai ba mu da ita, ban ji magana abin da aka yi magana a kai ba. Amma zan yi iyakan nan korafin saboda ziyarar da Tinubu ya kai a Benue.
Eh, kin ko zo a daidai abin da aka tattauna kenan.
Matsayina ni ta 'yar arewa, 'yar Katsina. Nake korafi a kan haka. Tun da ake kashe mana mutane, ban taɓa jin Tinubu ya jajanta, ya tausaya mana akan abubuwan da ake ciki ba. Amma sai ga ya ce Benue, har asibiti ya je gano waɗanda aka halba. Shin su namu ko mu ba 'yan Najeriya ba ne? Wallahi wa'annan shugabannin sai ko farka daga baccin da kuke, kuma akwai wani abin da ke damun kuɗin siyasar nan, ku gaya mana. Ba wani ɗan majalisa da zai goyi bayan 'yan arewa cikin matsalar da suke ciki. Tinubu da ya zo nan Katsina, ba abin da ya sai sharholiya da raye-raye da watse-watse da kuɗaɗen da aka ba Rarara na hita hankali. Alhali ga mu muna da 'yan gudun hijira, ga almajirai nan, yara ƙanana suna bin titi suna bara, yunwa ta ishe su. Dama shi Tinubu da ya zo nan da wancan abin ke kawo 'yan Katsina suna wawa suna ci. Wallahi 'yan arewa sai mun farka daga bacci, sai mun tashi tsaye. Kuma an yi yarjejeniya da 'yan bindiga lasu yanzu, ko jiya Kurfi sai da suka shiga cikin su wa'annan 'yan bindiga ne, har ina jin ana cewa za a yi masu ne ne, za a yi masu ne ne. Ya aka ko wa'annan 'yan bindiga kuma suka ƙara dawowa je a Kurfi suka yi ɓanna? Ko da yake an ce jami'an tsaro sun daƙile su. Wata irin Najeriya ce muke ciki? Wa'annan irin shugabanni muke ciki? Ba mu da shugabanni na addini, ba mu da shugabanni na majalisar tarayya, ba mu da shugabanni na majalisar dokoki ta Najeriya, ba mu da gwamna. Gwamnonin mu duka sun zama ga su nan, sarakunan mu ba ga su nan zanzanne suke kawai. Yanzu da ya kamata sarkin musulmi ya tsawata tuntuna akan abin da ake ciki. Sarkin musulmi bai magana sai dai in an ga wata, an ga wata a ɗauki azumi, an ga wata a ajiye azumi. Don Allah, don Annabi, shugabannin mu farka daga bacci, ku daina ganin ana zalunta mu. Allah ba zai saka mana, Allah zai saka mana. Yanzu ko masassara kake yi a asibiti, ka je asibiti sai an cika wajen 20,000 fiye da haka. Masassara kuma masassara, amma shugabannin nan ba su tausaya mana. Dubi iyayen kuɗin da aka riƙa mararara manya mutane suna rawa wai akan wannan. Wannan wani irin abu ne? Don Allah na Annabi, shugabannin nan ba su ganin abin da rayuwa take ciki. Wanda biyu ya mutu, kai ma kana nan za ka mutu, ko lokaci ne. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu, arewacin ƙasar mu lafiya. Kuma wallahi ba mu ji daɗin ziyarar da Tinubu ya kai ba, amma bai taɓa jajanta ma 'yan arewa ba. Mutane miliyoyi an kashe. Yanzu nan gurin da aka Na ruwan nan na abin da sunan ma ya je ya jaji, ba abin da yake mana, ba abin da yake mana. Kuma a tashi zaɓe kuma a zaɓe shi, kuma 'yan arewan son shi. Allah ya mana maganin duk wani azzalumi a Najeriya. Allah ka mana maganin shi kowa ne.
To To muna godiya, Hajiya Salamatu.
Ku huta lafiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ina gajiya?
Barka da safiya, alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Bashiru daga Jos.
To Malam Bashir, barka da lokaci.
Yawwa, ina gaishe babban bako da fashin baki.
Ok.
Na amsa.
To, Amsa.
Wannan rigima da yake faruwa a Benue ai ba sabo ba ne.
Na'am.
Allah dai ya ba mu shugabanni wani.
To amin ya Allah.
Amma in ba haka ba, wannan magana da ake yin ta na Benue ɗin nan, ya kamata a ce in mutum ya yi a hukunta shi. Idan aka hukunta shi zai hana wani. To akwai 'yan mowa ne da 'yan boka.
Na'am.
In kana gefen gwamnati ba yanda za a yi a hukunta ka, don haka ake danna rigima kullum a ce an sa jami'an tsaro a tsakani. To yaya za a yi a gama? Shi wanda ba ɗan gora ba ne, gobe fa ya ga ana goyon bayan wanda zai yi hanyar da duk zai yi ya samu makami don ya rama abin da ake masa. To saboda haka wa'annan shugabannin namu sai dai Allah ya shirya mana su.
To amin ya
Don in wannan salo ake bi, wai shugaba yau an yi abu ya je ya gani, ya je ya gani, wani abu ya canja ne?
Ba abin da ya canja.
Ba abin da yake canjawa. Kullum a ce a yau ake. Ya fi shekara 20 ana kan wa'innan rigingimu, amma an gagara magance shi. Yaushe za a magance shi? Matsayin ana rufe laifin wani, sai dai a sa jami'an tsaro a tsakiya su raba faɗa kawai, ba su yi hukunci ba. To kaga kuwa rigima ba za ta taɓa karewa ba. Ko kai waye a ce an ɗauko ka an sa ka a adalci a hukunta ka, wanda ya ga cewa yau an hukunta wanda yake tare da gwamnati, to zai shafa wa kansa ruwa. To amma an dan sai a ce wani wanda ba a san su ba, kullum wanda ba a san su ba. Duk Najeriya nan babu da ya kai Benue yawan cikin sojoji. Amma kuɗin a kama da laifi a cikin point kuma bai hana a yi rigima ba.
Allah kyauta.
Kullum sai dai aka ƙara sojoji, amma ba abin da yake canjawa. To sai dai Allah ya mana maganin wannan abu kawai.
To amin ya Allah, amin amin.
Yawwa, ku huta lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gudunmuwanka.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka ne.
Yawwa, barka da safiya. Da wa muke tare kuma da
Ana lafiya, kuna magana Isa Al'umma daga jihar Yobe.
Malam Isa Yobe, muna tare da kai.
Yawwa, ya ƙoƙari ya ayyuka kuwa?
Alhamdulillah.
Eh, gaskiya magana da wannan matar ta faɗa, wannan magana shine mai babban abin da ya kamata manyan mu su yi. Gaskiya saboda irin wani abubuwan na faruwa nan, in ba tashi aka yi tsaye ba, arewa mukan ba magana mu gaskiya.
Na'am.
Amma yanzu a ce irin wani abu da ya faru a jihar Yobe, ya faru a jihar Borno, ya faru a jihar Taraba, irin da ka taɓa ji ko jajanta wa mutane? Amma ka zo ka je can ƙasar da yake ƙasar su ne, ya je yake to wasu abubuwan sannan abin da bai dace ba. Manyan mu na arewa dai, idan dai ban tayi tsaye ba, ba su tayi tsaye ba kan abun ba kyau. Gaskiya sai dai kawai mu ce dai kawai Allah ƙara shirya mana kawai, Allah shirye su kawai.
To amin ya Allah, amin.
Don ba za mu musu a addu'a mara kyau, wai da Allah shirye su kawai.
To amin amin.
To ya yi kyau mana, na huta lafiya. Allah ƙara shirye kullum, Allah ƙara musu daraja.
To amin ya Allah. Amin. To ina ga bari mu ɗauki rana ƙarshe, kana mu dawo zuwa ga Honorable don ya ƙara biyo mana kuma da bayanai. To ina ganin ba ma wani kira akan layi. To kai tsaye Honorable, kaji zantuttukan masu kallon mu da saurare, musamman wasu daga ciki, musamman Hajiya Salamatu, tana ganin kamar ma abin akwai nuna wariya, yadda ake fuskantar harkan tsaro na arewa ya sha bamban da yadda ake fuskantar matsalar tsaro a kudancin ƙasar. Wani irin bayani za ka ƙara mana dangane da dukkanin wato bayanan da masu kallon mu da saurare suka yi?
To, alhamdulillah, wato Hajiya Salamatu, zan fara da kalamanta wadda take cewa an yi sharholiya.
An yi sharholiya a jihar Katsina, an ba da kuɗi.
An ba da kuɗi.
Mawaka da
mawaka, hatta kama sunan mawaƙin ma. To, na farko dai in ka ga wannan abu ya faru, to shugabannin wannan al'umma su ne suka nuna ko in kula. Idan an manta ko Hajiya Salamatu ta manta, kafin Bola Ahmed Tinubu ya je an kafa billboard, wato babban allo, ana mishi murna zuwa, kuma ana cewa babu korafi a jihar Katsina.
To, duk abin da
Duk abin da ya faru, duk kashe-kashe,
komai lafiya kalau ba.
Duk halin da ake ciki fa babu korafi. To me kake jira shugaban kasa yi? Tunda hukumomi da shugabannin jam'iyya da ga sarakuna ga kowa, babu wanda ya ce ga abin da yake damun al'ummanmu. Shi ya zai yi maka abin da baka nema ba? Ai baka ba da abin da ba a nema ba. Ka gane ai? Cewa aka ce ana zaune lafiya, kuma an ka mishi godiya yadda yake mulkin Najeriya, yadda yake jagorancin Najeriya, yana yin adalci, yana yin aiki. A haka aka yi bikin aka watse. Ka gane ai? Abin da yake faruwa kuma, mutane su sani cewa irin su Benue, su Plateau, su wannan fa, su wannan duka su ma cikin arewa ne. Har yanzu a arewa ne, ba a kudancin Najeriya ba ne kamar yadda suke cewa abin da ya faru.
Kasan mafi yawanci ɓangaren Benue ɗin, Kwara, wasu na ganin kamar kudancin Najeriya
ne. Arewacin Najeriya ne. Ka gani? Sai dai su suna amfani da addinin Kirista suna yada labarai, ka gane ai, a faɗin Najeriya har da ƙasashen duniya. Yanzu abin da ya faru a Benue nan, akwai shugaban addinin Kirista da ya je majalisa Amurka ya ce ana musu kisan kare dangi, kisan kiyashi, wadda an kashe garinsu gaba ɗaya, an ƙona kowa har da gidan shi, har da 'yan uwan shi. Ka gane ai? Wadda ita ƙasa Amurka ta tsawatar ma da Najeriya, shine ma ummul aba'isin ma zuwan Tinubu wurin, idan mutane ba su sani ba. Sa'annan kuma suka kai kokensu a Vatican. Ka gane ai? Wato wannan ɗin cocin Katolika.
Katolika na
wadda suke da Pope. Ka gane ai? Pope Leo ya aiko da saƙo cewa ana yi ma Kiristoci kisan kiyashi da kisan gilla. To kaga a can abin da ake kira Far North, wato arewa da take da nisa, wato kamar North East da North West, ka gane? Mu kuma babu da irin wannan muryar, babu wanda zai je ƙasar waje ya faɗi irin waɗannan maganganun, babu wata ƙungiya ko wani wannan na addinin Musulunci da za ka je ka kai irin wannan koken. Ka gane? Duk abin da ake maka yau, ko za a ƙare Fulani a Najeriya, za a ƙare shanunsu, dabbobinsu, babu wanda zai magana a addinance. Ka fahimta ai? Kuma duk ɗan arewa, Bahaushe, Musulmi, wadda shi ma yake wannan, idan za a mishi, idan za a ƙare shi a Najeriya, ka gane ai, ba zai kai kukan shi ce ga wata addini tana so ta goge shi ko ta share shi ko ta hana shi zama a doron duniya ba. To amma su abin da suke yi kenan. Ka fahimta ai? To idan muka dawo ga rashin shugabanci a arewa, ka gane ai, babu da shugabanni masu kishin arewa wadda za su fito su tsawatarwa da gwamnati, har gwamnati ta ji wannan tsawatarwar, ta ji tsoro, Ka gane yayi, ta shiga a cikin hankalinta, ta ɗauki mataki akan abin da ake yi. Babu su yanzu. Wanda yake da murya guda ɗaya yake faɗa, ka gane yayi, ko a ɗauka ko kar a ɗauka, shi ne tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar. Da yanzu ko ACF baka jin muryarsu. Wata ƙungiya na arewa, ƙungiyar matasan arewa, ƙungiyar wane ne na arewa, duka babu wanda yake da murya yau a Najeriya da zai iya faɗa ko ya tsawatar ba. Ka gane yayi. So su ma can haka ne abun. Mun rasa muryoyin, ka gane ai.
Kamar ba cikakken ba jagoranci.
Ba cikakken Yawa.
Ba masu faɗa.
So irinmu ne kawai za mu iya zuwa mu zo mu faɗi gaskiya, mu tsaga rake yadda yake, kowa ya ga
halin da ake ciki.
Halin da ake ciki, ka gane ai. Ko yana da ruwa ko bai da ruwa, za ka gani. Ko yana da zaƙi ko bai da daɗi, za ka gani. So amma a fito a yi taro a ƙungiyance a faɗa, babu. Mu ne kawai 'yan tsetseku wadda muke fitowa a gidajen jaridu, muke faɗan abin da muka sani da kuma muke yi ma waɗannan manufofin gwamnati wannan ya suke ce mishi fashin baki, ka gane yayi, ko su ji daɗi ko kar su ji daɗi, mu dai mun faɗa, ka gane yayi. Kuma shi ne nauyin da ya rataya a wuyanmu, ka gane yayi. Ba wai don mu ɗan adawa ba ne, a'a, don mu ɗan Najeriya ne. Mu yake shafa, matanmu ne da 'ya'yanmu da iyalanmu su ne. Matanmu ba za su iya su je asibiti su haihu ba, kamar yadda Hajiya Salamatu ta faɗa, ko masassara ce sai ka biya 20,000. Wannan haka yake, ka gane ai. Abinda ɗan Hausa ya faɗa gaskiya ne. Duk abin da ake a jihar Niger, sai a yi 10, ɗaya ne kawai zai bi gidajen labarai ko jaridu su ɗauka, ka gane ai. Wannan hakan ke wanda ya kira daga Plateau, ka gane ai, shi ma gaskiya ya faɗa, ka gane ai. Duka haka abun yake. Shugaban riko na jam'iyyar PRP, shi ba abin da ya faɗa gaskiya ne. Babu yadda za a yi wai don kana musulmi a kashe Kirista ka yi tunanin wannan kisan wata rana ba zai zo wurinka ba.
Wannan gaskiya ne.
Ta yi tsayawa za ka yi ka tabbatar cewa An yi ma Kirista adalci.
an yi adalci.
Haka idan aka taɓa musulmi, Kirista ya san cewa shi ma fa abin da ya taɓa musulmi na shi ma bai zai bashi ba.
Ka ana wuri ɗaya.
gane Shi ma zuwa zai ya tabbatar cewa an yi adalci, a haɗa kai a yi adalci, a yi zaman tare, a yi zamantakewa, a yi zaman zumunci, a yi zaman lafiya, a yi zaman arziki, ka gane a yi auratayya, a yi cuɗanya, yara su je makaranta tare, su yi aure tare, su tashi tare, su yi sana'a tare, su girma tare, su zama shugabanni tare. Haka ya kamata a ce muna zama a arewa, ko kai musulmi ne ko kai kirista ne, ko kai bafulatani ne ko kai bahaushe ne, ko kai Tibi ne ko kai Jukun ne, ko kai Ko kai wannan ne, duk abu, duk wani kabila kake, ka gane yayi, ka sa arewacin Najeriya da Najeriya a zuciyarka cewa lalle dole an samu zaman lafiya.
Lokaci.
Ka tabbatar cewa zaman lafiya shine zama na gaskiya. Gaskiya dokin ƙarfe ne. Allah ya samu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya samu
Amin ya Allah, amin amin. Allah kuma ya ba shugabanni abin da ya kamata na ganin an zauna lafiya din. To masu kallon mu da saurare, saboda yanayin lokaci za mu jalin zamun shirin a daidai wannan gaba. A madadin wa'inda suka riƙe mana tasha, bakon namu Honorable Habib Gajo, da ma sauran wa'inda suka taimaka har shirin ya iso muku, ni Rabi'u Mahmud da na gabatar ke fatan za a tarba a wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Mu zama lafiya.